بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 4 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda kuma shine yazo daidai da 4 ga watan 6 miladiya ta 2022. Majalisin na karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya gabata mun fara babi na 40, babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da yake karantar da mu irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke bautawa Allah. Da mun karanta hadisi daga Al-Mughira ibn Shu'ba, insha Allah ta'ala yau zamu ci gaba da shi wannan hadisin nema, shine hadisi na gaba. Haddathana Abu Ammar Al-Husayn bin Hurayth قال حدثنا الفضل بن موسى عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة. عبد الرحمن بن الصخر أبو هريرة صحابي مايكي صلى الله عليه وسلم yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli hatta tayma qadamahu. Maiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan tsaya ya bauta wa Allah har sai kafafuwansa sun kumbura. Qala faqila lahu, Abi Hurairah yake cewa sai aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ataf'alu hadha? Ya manzo Allah, yanzu zaka dinga irin bauta haka har ga kai matakin da kafafuwanka za su na kumbura? Wa qad ja'aka anna Allah qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kuma haƙiƙa wahayi ya zo maka daga Allah cewa ya gafarta maka duk abin da kai a baya na zunubi, in ma kayin kenan, da kuma wanda za ma kai a gaban idan ma za ka yi, amma daga an gafarta maka. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya riga yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam budi mabayyin shi sulhu Hudaybiya. Sannan Allah madaukakin sarki ya gafarta mai zinubansa wanda ya baya da kuma wanda ma zai yi a gaba in har yayin kuma in ma zai yin. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, afala akuna abdan shakura, shin bazan kasance bawa mai yin godiya ga Allah ba? Wannan hadisi mun yi shi a satin da ya wuce, mun yi tafsirin sa filla filla. Hadisi na gaba. حدثنا عيسى بن عثمان بن عيسى بن عبد الرحمن الرملي قال حدثنا عمي يحيى بن عيسى الرملي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال أبي هريرة الله قال masa da yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yusalli, yakan tsaya yayi sallar dare hatta tantafika qadamahu, har sai kafafuwansa sun tsatsage. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, ya Rasulullah, ya manzo Allah, gashi garin sallah har kafafuwanka na kumbura, in suka kumbura har suna tsatsagewa. Taf'al hadha, ya manzo Allah, kakan yi haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kuma haƙiƙa Ubangiji ya gafarta maka abin da kai a baya na zunubi da kuma abin ma da za ka yi a gaban in za ka yi. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, afala akuna abdan shakura, shin bazan kasance bawa mai cikakkiyar godiya ga Allah ba? Wannan dan wani hadisin da muka yi a sama ne. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال سألت عائشة. الأسود yake cewa na tambayi mamanmu na Aisha radiyallahu anha an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil layli. Wannan shine mahallin shahid. Game da yaya matsayin sallar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take da daddare.
Idan dare yayi, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin qiyamul lailin sa? Faqalat, sai ce kana yanamu awwalal layli thumma yaqumu. Farkon dare man sallallahu alaihi wasallam zai kwanta yayi bacci ne. Sannan bayan yayi bacci, thumma yaqumu, Annabi kuma sai ya tashi. Fa idza kana min as-sahari, idan ya zamanto lokacin da ake yin sahur kenan, lokacin da alfijir ya kusa fitowa, saura iris alfijir ya fito, bayan alfijir na ƙarya wanda yake bazuwa a sama ga wani haske ya cika sama kamar an kunna wuta a nesa ɗin nan, bayan ya fito ya ɓace, to wannan lokaci lokacin sahur. Daga nan zuwa kafin alfijir kuma mai layi guda daga kudu zuwa arewa wannan ya fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam autara, Annabi sai ya wuturin sa. Thumma ta firashahu, daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi wuturin sa sai kuma ya zo shimfiɗarsa. Wannan kamun kenan alfijir ya fito har zuwa lokacin da alfijir zai fito, manzo Allah sai ya dawo shimfiɗarsa. Fa idza kana lahu hajatan alamma bi ahlihi, idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da buƙatar iyalinsa, yana da buƙatar tarawa da iyalinsa, sai ya biya buƙatarsa a nan. Fa idza sami al'adhana, idan manzo Allah ya ji mai kiran sallah ya kira sallah, wa thaba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya yunkura ya sauri ya tashi. Fa in kana junuban, idan har a wannan dawowa da ya shimfiɗa din ya tara da iyali, manzo Allah sai ya samu janaba, afada alaihi min alma'i, wannan janabar sai da sa manzo Allah ya ɗebi ruwa ya kwara a jikin shi sai ya wankan janaba. Wa illa, idan kuma a'a da ya zo shimfiɗa din bai da buƙatar iyalinsa, babu wani abu da ya shiga tsakaninsa da iyalinsa, tawadda'a, Annabi sai ya alwala, wa kharaja ila salati, sai ya fita zuwa masallaci domin yin sallah. Wannan hadisan gaba ɗaya muka tattara su, za mu ga darasi ɗaya suke ƙoƙarin karantar da mu, shine yanayin qiyamul lailin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wayannan hadisan a ramma an gane kafafuwansa sun kumbura, kafafuwansa sun tsage, kafafuwansa sakinsa, ƙaurinsa ya kumbura, duka suna magana akan ba a sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, asbahi ba ne, a sallar dare ne. A cikin littafin Salahuddin Sa'id Akhta'ul Musallin yake cewa gaba ɗaya ɗan adam idan zai yi sallah irin ta Annabi, irin yadda manzo Allah ya karantar da kai sallah, in zaka yi ta daga sallah asbahinka da azhar da la'asar da magariba da isha, duk awa ɗaya zai maka. In ka auna da wanda za ka karanta suratu Yusuf a sallah asbahi da sajida, azhar manzo Allah yana karanta ayar da bata wuce, surar da bata wuce mai aya 15 ba a raka'a ta farko, haka raka'a ta biyu. La'asar kuma rabin wannan kenan, sura mai aya kaman bakwai bakwai ko takwas takwas. To sai magariba ita kuma baya tsawaita ta in ba daidai kun lokuta da aka samu ya karanta Araf da wasu surori ba. To sai kuma isha'i, isha'i kuma yakan karanta ayoyi takaitacci wanda har ma ya ga Mu'az cewa ai ya wadatar da mutane ga karanta musu irin su shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha, irin wayannan surorin ya isa. Da aka ce gaba ɗayan ƙauna zaka samu sallah biyar din gaba ɗaya bai wuce yayi ka ya ɗaukan maka awa ɗaya a yini duka. Sauran awa 24 nan gaba ɗaya na ka je ka nemi abinci ne, ka yi wasu abubuwa na ibada idan kana da sarari da dama. Da haka wannan sai da muke magana na kafar shi ta kumbura, kafar shi ta tsage, ina ya tsage a sallar dare ce. Akwai Imam al-Baghawi a cikin Sharhi Sunna ya magana akan game da qiyamul layl ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda babu ijtihadu fi qiyamul layl. Imam al-Baghawi yayi babi sukutum cewa babin ƙoƙari da dagewa da zaka yi game da sallar dare. Ya kawo ayat da ke cikin suratul Zariyat, aya ta 17 zuwa 18, inda Allah yake cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Mutanen ƙwarai, muminan kirki, da daddare lokaci kaɗan suke samu don gida, lokaci kaɗan za su samu don su kwanta su huta. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Idan kuma alfijir ya kusa fitowa, lokacin sahur yayi, zaka samu suna yawan tuba su kuma zuwa ga Allah. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wannan ayar, zuban da Allah ya mata da tsarin da Allah ya mata, yana karantar da kai cewa akwai wani abu da zai iya yiwuwa inda tsakaninka da Allah akwai matsala, Allah ya karɓan ibadarka. To yanzu istighfarin nan sai sa Allah ya karɓi ibadarka. Misali, kana da wani laifi tsakaninka da Allah da ka saba wa Allah, da kai wannan sallar taka, sai Allah madaukin sarki saboda laifin da kai sai Allah ya ki karɓa. To idan bayan ka gama sallar sai ta tafi, sai ka bi ta da istighfari, yanzu istighfarin da zai biyo baya sai Ubangiji ya fi maka wancan laifin da sanadiyyar sai ki karɓan aikin, Allah sai karɓi wannan sallar taka. To shine hikimar Allah na idan kai qiyamul layl ka bi shi da istighfari. Kuma na ganewa? Kana gama sallar farilla, Kana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, me kike fara? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yace nan ma hikimar kenan. Idan a cikin sallar ta kai wasu laifuffuka, kai wasu tunani, kai wasu abubuwa marasa kyau, ko kuma dama kai mai laifi ne, yasa sallar taka ta hada jagwal din da Allah ba zai karɓa ba, ce wanda kai astaghfirullah, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, sanadiyan wannan tuban Allah madaukin sarki sai ya karɓi wannan sallar taka ta farilla da kai. Shine hikimar da muke cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah din. Allah ya sa mun gane. Sannan Imam al-Baghawi ya sake kawo ayar da ke cikin suratul Sajda, ayar 16, inda Allah yake cewa tajafa junubuhum, mutanen ƙwarai, mutanen kirki, kwibin su na nisanta anil madaji, daga makwancin su, yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, suna bauta ubangijinsu khawfan wa tama'an, suna masu kwadayin, suna masu tsoron azabar Allah, sannan suna masu kwadayin lada da ke wajen Allah. Allah ka ba mu. Allah ya ce mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da muka azurta su na dukiya kuma da abinci, Allah ya ce suna ciyar da mabukata. Wannan ayoyi guda biyu Imam al-Baghawi ya ce sun wadatar da kai da cewa qiyamul layl, sallar dare, wani abu ne mai kima mai daraja a cikin musulunci. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yin ta da har kafafuwansa ma sun kai ya tsaya su kumbura. Allah ya sa mun gane. Idan har wannan ayoyin ana magana da mu'mini ne kadai, ka duba ayar da ke cikin suratul Isra da Allah madauki yake cewa wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce daga cikin dare kai wata nafila ta tahajjudi, wannan a gare ka kai kadai aka rawa maka dole. Daga bayan Allah ya zo ya ɗauke manzo Allah babun dole ma. An gane? Da haka asa ana fatan Ubangijinka in ka ci gaba da yin wannan sallar, Ubangijinka zai tada ka a wani gurbi abin yabo. Shi yasa ga manzo Allah daga cikin samun matsayi maqamin Mahmud da ya samu a ranar kiyama, daga cikin shimfidar abin da zai bashi wannan matsayin shi akwai tsayuwa ya qiyamul layl. Shi yasa Allah ya ce fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya sa mun gane. Al-Imam Abi Dawud ya rawaito hadisi a kitabu tatawwu, babu salatul layl. Da wannan hadisi zai nuna maka cewa ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba, har sahabbansa sun samu tarbiyya a karan farko ta yadda kafafuwansu sun yi doguwar tsayuwa a qiyamul layl da kafafuwansu ma sun kumbura, ba Annabi shi kadai ba. Shine hadisi na 1344. Sa'ad ibn Hisham yake cewa tsallaqtu imra'ati. Sa'ad ibn Hisham yake cewa na saki matata. Abu ya hada mu da matata sai ya mutsi ya kaure. Sai na saki matata. Yace na saki matata sai na zo garin Madina. Dama ina da dukiyata da arziki na a garin Madina. Ina da ɗan gidaje na hakan nan da wasu ɗan karorina na so in siyar da su. Da haka idan na siyar da wannan gidajen da wannan karorin, sai in yi amfani da wannan kuɗin na sayi makaman yaƙi. Sai in dinga fita yaƙi tare da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na yi kicibis da wasu tawagar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan mutum shida. Faƙalu, sai suka ce min qad arada nafaran minna sittatan. Yace kaga, suka ce masa kaga a cikin mu an samu wasu tawagan mutane guda shida ɗaiɗaiku daban-daban wanda sun so su irin abin da kai yanzu na kana so ka sai da dukiyarka, kana so da ka sai da kadarorinka ka siya makaman yaƙi saboda ka fusata akan wani abu a baya. Kaga shi fushe da matarsa yi da ya sake ta sai ya zo yake ce shi to bari ma kawai sai da dukiyarsa gaba ɗaya ya siya makamai ya je yaƙi kawai can ma ya mutu a filin yaƙi, tun da gashi ba gida ba mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa nahahum, Annabi sai ya hana su. Da haka wannan mutane so sai dukiyarsa Annabi ya hana su. Wa qala, har ma manzo Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kuna da abun koyi kyakkyawa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi Sa'ad ibn Hisham da ya ji haka ya ce sai na fasa siyarwa. Da yake kaga mutum ne mai biyayya, daga yaji an ce Annabi ya hana zai bari. Yace Fatih ibn Abbas, sai na zo ya tsaki na zo samu sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas, sai nake tambayan sa game da yaya wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ga mun ya manzo Allah yake wuturi. Sai yake sai Abdullahi dan Abbas ya ce to kaga idan kana neman wuturin Annabi, Annabi ba a masallaci yake wuturi tare da mu ba, barin nusantar da kai, barin tura ka zuwa wajen wadda tafi kowa sanin yaya manzo Allah ke yin wuturin sa, ita ce matar shi na Aisha radiyallahu anha. Saboda dukkan matan Annabi kwana ɗai ɗai yake a ɗakin su a gidansu, Amma ita na Aisha kwana biyu manzo Allah yake a gidan, saboda akwai kwananta, akwai kwanan Saudata bintu Zam'a. Daga ta fi kowa sanin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wutiri. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce ka tafi wajen na Aisha, za ta maka bayani irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin wutiri. Da haka ya ce sai na zo ni zan je na Aisha. To amma ita na Aisha haka kawai ba zai yi ka zo wajenta ba idan kai ba ta san ka ba. Sai je samu Hakim ibn Aflah, ya ce da Allah ina so ka min iso zuwa wajen mamanmu na Aisha radiyallahu anha. To shi Hakim ibn Aflah sai ya ki yadda, ya ce ba zan ma iso wajen na Aisha ba. To shi Sa'ad ibn Hisham sai ya matsa masa da magiya, ya ce dan Allah, dan girman Allah, ka taimaka mun, ina da uzuri da ita, tambaya zan mata. Ya dinga damun sa. Daga baya sai shi Hakim ibn Aflah sai ya ce babu matsala, zo in ma iso mu jina na Aisha. Suna zuwa na Aisha suka nemi izini, na Aisha radiyallahu anha sai ta ba su dama, ta ce ba matsala, ta sallama, aka yi sallama, ta ce bari ta kintsa, ta kintsa, ta ce su shigo. Da suka shigo sai suka tsaya a bakin ƙofar inda ita Aisha galibi dama tana zaune, tana ta cikin ɗaki da labule tsakaninta da mutane. In ya so ku kuma za ku tsaya a waje, za ku dinga magana, tana da labule tsakaninku tana ba ku ansa. Ta ce su waye tukunna zan yi magana da su? Sai shi wannan mutumin da ya rakiyan Hakim ibn Aflah sai ce Hakim ibn Aflah ne. Ta ce madalla da shi. Ta ce waye tare da kai? Sai ya ce mata Sa'ad ibn Hisham ne tare da ni. Ta ce a'a, Hisham ibn Amir kenan, kana so ka ce min Sa'ad ibn Hisham ibn Amir kenan, dan Hisham ibn Amir wanda aka kashe shi a ranar Uhudu? Sai shi Hakim ibn Aflah sai ce ƙwarai, wannan mutumin da ke tare da ni dan Hisham ibn Amir aka kashe a ranar Uhud ne. Take cewa ni'imar mar'u, kai madalla da baban wannan bawan Allah da ya zo wajena, madalla da babansa. Ai Amir mutumin ƙwarai ne, babansa mutumin kirki ne. Sai shi Hakim ibn Aflah sai ya ce ya uwar muminai, ya zo ne yana so zai miki tambayoyi. Ta ce to babu matsala, me tambayar ta fari? Sai ya ce mata ya mama, ina so ki sanar da ni ɗabi'u da halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ki gaya min ɗabi'u da halayen annabi. Sai ta ce masa a'a, abin mamaki, a walasta ta qara'ul qur'an? To shi kai ba ka karanta qur'ani ne? Yace ƙwarai ina karantawa. Tace khuluquhul qur'an, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qur'ani in ka karanta daga Bakara zuwa Nasi, duk inda ka ji an ce ayi to annabi yana yi, inda ka ji an ce a bari annabi ya bari. Da haka in dai karanta Qur'ani, do and don'ts na Qur'ani, to su ne halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan question number 1. Question number 2 ya ce hadithni an qiyamul layl, ba ni labari yaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kin qiyamul layl. Tace alasta taqra ya ayyuhal muzammil? Tace nan ma dai har yanzu ya ansa, shin baka karanta ya ayyuhal muzammil ne? Qultu bala. Hakim Sa'ad ibn Hisham ya ce ƙwarai ina karanta ya ayyuhal muzammil. Tace to wannan ayar farkonta ya sabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfa aw yanqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattil qur'ana tartila. Allah ya ce ya kai wanda kake lulluɓe, ka tsaya wa dare sai dan kaɗan da zaka rage, ko kuma kaɗan sake jawo shi baya, ko kuma ƙara turowa ma gaba. Tace sai zama wannan ayar, wannan sura ta sako, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabban sai suka tsaya suka fara qiyamul layl. Tace sai aka samu dan tsaiko ƙarshenta inda Allah ya cewa faqra'u ma tayassara qur'an. Allah madaukakin sarki bai saukar da ƙarshen ba sai da aka yi 12 shahran, sai da aka yi wata 12, shekara cir, sannan faqra'u ma tayassara qur'ani sauko. Aisha take cewa hatta in tafaqat aqdamuhum, saboda tsayuwa kullun kullun ana qiyamul layli, kafafuwan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da suka kumbura sundum sundum. Kine kaga ba manzala ne kadai kafa shi ta kumbura ba, sahabbai ma a karan farko kafan sun kumbura sundum sundum. Sannan sun manazala akhiruha, tace daga nan sai Allah ya saukar da ƙarshen ita wannan surar, fasala qiyamul layl tatawwan ba'da faridatin. Qiyamul layl sai kuma nafila ce a bayan sallar farilla. Qultu, Sa'ad ibn Hisham sai ya ce ga kuma tambaya ta uku ya mama, hadithni an wutirin nabi, ba ni labari game da wutirin annabi. Tace manzo sallallahu alaihi wasallam yana da sashin wutiri guda biyu da yake a wannan riwayar.
Tace ya kasance yakan yi wutirin sa raka'a 8 a jere. Zai yi sallah ne raka'a 1, 2, 3, sai raka'a 8 sai ya zauna yayi tahiya. Ba zai yi sallama ba in ya gama tahiyar sai ya miƙe sai ya kawo guda ɗaya, ya zama nawa? 9. In ya zauna ya tahiya sai ya sallama. Da haka wutirin 9 wannan shine tsarin ta. Mun gane? Ko kuma tace Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi raka'a 6 a jere. In yi wannan shidan a jere sai ya zauna ya tahiya. Idan ya tahiya ba zai sallama ba sai ya miƙe sai ya kawo ɗaya ya zama na 7 sai ya yi tahiya sai ya sallama. Kenan a wutirinsa guda biyun nan a mai 9 in ji Aisha da mai 6 da mai 9 da mai 7 yana musu zaman tahiya guda biyu sallama ɗaya. Barakallahu fikum. Mun gane karatun? Tace to wannan shine wutirin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Take cewa amma sai dai bayan yayi wannan raka'a 9 yayi sallama sai ya ƙaro raka'a 2. Tace wannan raka'a biyun shine lissafin da nake gaya muku cewa manzon Allah a Ramadana da wajen Ramadana baya wuce raka'a 11 qiyamul layl. 9 plus 2 nawa? 11. Tace a mai 7 kuma idan yayi 7 ɗinsa to bayan yayi sallama sai ya ƙaro raka'a 2 ya zama nawa? 9. Tace to shine qiyamul layl manzon Allah yake cewa yana yi raka'a 9 yana yi raka'a 11 din. Malam Allah saka gani. Alhamdulillah. Tace sannan galibi idan manzo Allah zai wannan raka'a biyun na ƙarshe galibi yana yin su ne a zaune in dai zai yi biyu na ƙarshe. Tace dan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kiba, jikin shi ya ƙara girman jiki, sannan kuma girma ya fara kama shi. Da haka ya ci gaba da yin sallah a tsayin akwai dan mashakka, akwai dan fama, da haka sai su a zaune. Sannan take cewa yake cewa ya bunayya, tace ya dana, injina Aisha tace ya dana, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba fara qiyamul layl daga yin sallar isha'i ya fara qiyamul layl ba ya ki tsayawa har sai alfijir ya fito ba. Annabi bai taba yin wannan ba. Yana dan kwantawa ya dan yi bacci sannan sai ya tashi sai fara qiyamul layl. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba sauƙi Qur'ani izu 60 daga Fatiha zuwa Nasi a daidai ba. Annabi baya irin wannan. Izu 60 daga Nasi daga Bakar ya zo har Nasi a daidai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba azumtan wata ɗaya cur a jere kwana 30 ba sai Ramadana. Ramadan ne kadai yake shi kwana 30. Amma manzo Allah ya ta ka'ida, idan yayi wata sallah wadda da ba ta cikin hairakin sallarsa dawama alaihi, manzo Allah sai ya ci gaba da yin wannan sallar. Kaman riwayar na Ummu Salama, riwayar na Aisha na cewa manzo Allah yana yin sallah bayan sallar asar. Asali kaga baya cikin rawatib din manzo Allah bayan la'asar, dan ma ya hana nafila akai. To amma lokacin da wata rana manzo Allah yana masallaci sai baki sun za su musulunta, suka zauna bayan sallan azhar da manzo Allah ana idan sallah suka zauna har la'asar ta yi, ana tunawa kan mas'alolin addini da sha'anin addini har la'asar ta yi. Da manzo Allah ya koma gida bayan la'asar sai nafilar da ya saba yi bayan azhar raka'a biyun nan ya biya bashi su a bayan la'asar. Daga nan shi ne ya ci gaba da idan in shi ya fara to baya bari. Tace amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fara abu baya bari. Tace sani ta ka'ida, idan ya kwanta da daddare da zimma zai tashi ya kiyamul layl tsakar dare, idan bacci ya mai yawa, bacci ya fi ƙarfin idansa bai farka yayi ba, tace to da rana in yayi niyyar zai yi raka'a 7 ne, to da rana zai ƙara raka'a 1 raka'a 8, daidai ke da kai da daddare. Haka Allah zai baka daidai da kai kiyamul layl. Idan yayi niyyar zai raka'a 11 ne, to zai ƙara raka'a 1 sai zama raka'a 12. Idan ka saba kiyamul lailin ka da daddare, idan baka samu kayi ba, to da rana lokacin walaha ka yi shi, Allah zai rubuta maka kaman kayi shi da daddare kiyamul layl kai. Wannan garabasa da Ubangiji ya mana, Allah mun gode maka. A cikin littafin Ad-Dawlatul Hadisiyatul Muslima na Muhammad Ali Muhammad Muhammad Sallabi a shafin 46 yake cewa kanal bina'u ta'abbudi, ya ce kaga gini na bauta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina shi ala tazkiyati arwahu sahaba. Manzo Allah ya gina ne dan a samu tsaftace zukatan sahabbai. Yanzu dan Allah idan ba sahabi ba, ka gaya mun wanda zai yi shekara kullum sai ya kiyama kafa shi har ta kumbura bai kuma gida ya kwanta ba. Amma Allah masarki ya musu wannan ginin ne Saboda zuciyarsu ta samu tsarki a karan farko, su wanku siral, saboda nauyin addini da zai hau kafaɗarsu, wadda babu wanda ya taɓa ɗaukan wannan nauyin sai su za su fara a cikin wannan al'ummar. Da kaga wannan wahalar da jijjigewar, duk wanda ya juri wannan wahala ta shekara guda yana kwana yana sallah, kafar ta kumbura sundum, to duk wata wahala ta addini zai jure ta. Shi yasa sallabi yake cewa shi yasa Ubangiji ya musu wannan tarbiyyar. Allah ya musu bi anwa'ul ibadat. Sallabi yake cewa da nau'o'in ibada kala kala Allah ya musu. Yace kas salati, ya ce kaman sallah, shine abin da muka karanta riwayar Abi Dawud yanzu. Allah ya musu ababin sallah, ya musu tarbiyya ta musamman. Wa tilawatil Qur'an, Allah ya wa man sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tarbiyya akan tilawar Alqur'ani mai girma. Wa dhikrullah, hakan nan wajen ambatan Allah, ya ce ka da dukkan nau'in ibada ma ta farilla da nafila Ubangiji ya musu ne. Hikimar shine a samu tsarkake zuciyarsu, saboda duk wanda ba zai iya ba, duk wanda addinin nashi dama lagwalagwa ne, dan kaɗan kaɗan ne, ba mai nauyi ba ne, daga ya ga an fara wannan wahala zai ce ya fasa addinin kawai. Daga an yi waje da shi, shikenan za a samu tsarkakan mutane da su za su ɗauki addinin da ƙarfin su kai shi zuwa ga gacci. An gane? Sannan yake cewa kullu shu'urul insan wa kullu shu'urin yaqbalu alaihi al-insan taqarruban ila Allah. Sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzalla yayi aiki da hanyoyi daban-daban masu faɗi wajen ilimantar da su, wajen tarbiyyantar da su. Yace kuma dukkan wannan abu manzalla ya musu ne saboda su samu tarbiyya dan su kusanci Allah. Wannan ka duba a karan farko fa, sahabbai suka tsaya tsayin daka wajen wa Allah wannan bautar. Shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Wayannan bayin sun yarda da Allah, Allah ma ya yarda da su. An gane? Shi yasa Allah ya ce imanin ka sai ya zama irin nasu zaka rabauta. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum bi ihsan. Su Allah ya kira su suna da free ticket. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, su free ticket ne. Allah ya ce tawaga farko wanda suka musulunta cikin muhajirai 'yan Makka da Ansarawa 'yan Madina, su free ticket ne fa, ba a da question ma akan su. Allah sai ce wallazina taba'uhum, mu irin mu da za mu zo a baya, Allah ya ce to sai mun bi su bi ihsan, da kyautatawa. Kai kamun ka zama clean, Allah ya ce sai ka bi su da kyautatawa. Shi sa Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah ya tabbatar maka cewa su din masu imani clean, ba irin naka ba. A ina suka samu wannan tarbiyyar? Tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka samu a babin sallah. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda kimar ta da darajar ta, manzo Allah bai ta barin qiyamul layli. Idan ga manzo Allah ya bar qiyamul layli, to bacci ne fa ƙarfin sa, kamar da Aisha ta faɗa, ko kuma in ba bacci ne fa ƙarfin sa ba, to bai da lafiya ne. Idan bai da lafiya kuma garin Allah ya waye, manzo Allah sai ya biya wannan sallar a matsayin shafa'i ta. Manzo Allah shi yasa kai ma bi barka a baya ba, a bayan sahabbansa suka samu tarbiyyar sallar dare, kai ma manzo Allah ya maka wannan tarbiyyar. Me yasa? Sallar dare tana nuna godiyarka ga Allah ne. Shi yasa da aka ce manzo Allah an gafarta maka zunubanka gaba da baya, me yasa kake sallah haka har kafafuwanka na kumbura sundun sundum? Me ya ce? Afala akuna abdan shakura, bazan zanto bawa mai godiya ga Allah ba? Idan ka kana tsayawa kai qiyamul layl, alama ce cewa ka zamanto bawa mai yawan gode wa Allah. Allah ka ba mu iko. Ba ƙaramin ragwantaka ba ne, ba ƙaramin asara ba ne, ba ƙaramin ci baya ba ne. Wallahi ka dinga kwana daga bayan sallar isha'i, kai da fa sallah sai sallah asuba ya kawo kanka babbar asara. Idan har manzon Allah da yake da wannan gatan a wajen Allah, yake da wannan garanti a wajen Allah, da sahabbai da suke da wannan gatan a wajen Allah, suke tsayawa tsayin daka su wa Allah sallar dare, to kai kuma mu da Allah ya tara mu duk gashi nan jagwalgwalo da jagwal jagwal, ta ina kake ganin za mu samu tsaya idan ba mu dage ba? Sayyidina Abubakar Siddiq, manzo Allah ya ce shi kake wutarin ka? Yace wallahi ya manzo Allah, ni ka gani nan in na kwanta bacci wani lokaci na kan makara, ban sashi na yi kiyamul ba sai asbahi, shi yasa nake kiyamul na a farkon dare. Annabi ce kaifa Sayyidina Umar? Yace wallahi ya manzo Allah, ina da garantin tashi, shi yasa tsakar dare nake kiyamul layl. Manzo Allah kawo ya tabbatar da kowa kan kiyamul layl. Sayyidina Ali abin da yasa ya roki Allah ya ɗauki rayuwarsa kenan, saboda ranan ya gama sallar asbahi sai ya juyo, irin an gama asbahi ba limai na juyowa ba, shine sunnar manzo Allah yi. Da ya juyo sai ya ga idanuwan sahun farkon nan da asuba ba, amma fa da sallar azaba da asuba, ya ga idanuwan su a sa cikin a ci balbal.
Idanuwan su fari sol sol irin namun nan. Yace alama dai anan kaman ba wanda ya kiyamu laili ko? Su shi rawun da yake bada labarin yace da muka kalli idan Sayyidina Ali, yace sai muga idan shi yadda kasan garwashin wuta yayi jajawur, wallahi ba ciwo yake ba, saboda ya kwana na sallah ne. Yace kamar a cikin kunnan ba wanda ya sallar da ko suka ce eh wallahi sha'anin ne, ka san gajiya, ka san wahala, ka san waye. A take Sayyidina Ali addu'a yace ya Allah ka ɗauki rayuwata a cikin mutanen da suke kwana ba sa sallah, Allah ka ɗauki rayuwata. Bai jima bai mutu. Kawai shi gani yake raye a cikin mutanen da ba sa qiyamul laili, to ci baye ne, ci baye ne. Akwai bawa da raye gidan Abu Huraira, da Abu Huraira da matarsa da bawan su uku ne a gidan. Sai suka yi timetable, daga bayan sallar isha'i Abu Huraira zai fara sallah. In ya je 1 bisa ukun dare, kamar ka ce 12, sai Abu Huraira zai tashi matarsa, sai je kwanta. Matar sai ta dora daga nan har sai an je 2 bisa ukun dare, kamar ka ce kamar ƙarfe 2. In za ta kwanta sai ta riƙa ta tashi bawansu, ta tashi bawansu, shi kuma sai fara ba zai kwanta ba har sai alfijir ya fito, sai ya tashe su a yau za a yi sallah asbahi. Bawan nan buƙata sai ta sa Abu Hurairah zai siyar da shi don ya buƙata da kuɗi. Sai aka je aka siyar wani mutum da shi kuma gidan shi gidan bacci ne. Mun gane? Ya je gidan ya tashi ya ga ya kiyamul shi kadai, washe gari ya ga shi kadai, washe gari ga shi kadai, mutanen gidan sun kwana suna munshari. Sai zai samu Abu Hurairah ce ina roƙonka, ina maka magiya dan Allah, ka miro mutanen nan kuɗin su ka karɓo ni, saboda za su ɓata min rayuwa. Gidan fa kwana ake ana bacci fa, ba a fa sallar dare fa. Abu Hurairah ya miyar da kuɗin su ya siyo bawan shi. Idan har manzon Allah zai irin wannan ibada da daddare, ya kake gani gare mu? Manzon Allah ya kwadaitar da mu da mu yi, saboda da abbas salihin ne. Yana daga cikin abin da kullum nake faɗa, idan matsala ta dame ka, ka kama sallar dare, Allah zai yayi maka ita. Zai yi wuya ka kana qiyamul layl ubangiji ya kona ka a cikin wuta. Zai yi wuya. Allah zai baka wani haske a fuskar ka, Allah zai ma wani kyau, Allah zai maka wani nutsuwa a ranka wadda in ba mai sallar dare ba, ba wanda zai samu wannan garabasa. Kai wanda yake sallar dare kana ganin idan shi za ga Allah ya masa wani karisma na musamman. Shine maganar Masal Usaimin a cikin Asharhul Mumti' ala Zadil Mustaqni. Usaimin ya ce in dai mutum yana sallar dare ba sai ya maka bayani ba, kana ganin idan shi za ga ubangiji ya sa wa idan shi wani annuri, fuskar shi wani haske, zuciyar shi wani nutsuwa, rayuwarsa cikin kwanciyar hankali, saboda yana bauta Allah a lokacin da daga shi sai Allah suke ganawa babu kowa. Hadisi ya tabbata cikin Abi Dawud, hadisi na 1309, yana Ibn Majah hadisi na 1335, Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami' Sahih hadisi na 6050. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ayqaza ar-rajulu ahlahu, idan mutum ya tada iyalinsa da daddare, fa sallaya aw salla rak'atayn, da ya tashi matar tashi sai suka yi qiyamul layl nafila raka'a biyu jami'an, su biyun kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Allah zai sa a rubuta su a cikin masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata. Raka'a biyu kawai kai da matar kuma ko kwanta, an rubuta ku shin azzakin Allah kathiran wadh-dhakirat. Da kuka shan man Allah ya ce addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Me za ku samu? Allah ya tanadan muku wani gwaggwaban gafarar zinubai da kuma wani makekin lada wadda sai ka je kiyama zaka gan shi. Kawai na fila raka'a biyu. Da haka daga yau in kana da mata an ka je gida, in ka san ba za ku yi tashi tsakar dare ba, wallahi kamun ku kwanta bacci a ƙarfe 9 ƙarfe 10 shi ne mata yi alwala. Mi na fila raka'a biyu sai ku kwanta ku yi qiyamul layl. Tsakar dare za ku yi tashi, ku tashi ku yi. Dab alfijir ne ku tashi ku yi. Wanda bai da mata sai ya cika da salatin annabi. Ba shi kenan ba? Na'am. Wala akwai mata? Ah, ba fa jiya ne ce a wace ai yaro ne ai. Ce a yaro ne wannan ai. Na san shi. A'a. Ya alama matan biyu ne alama tun daga ya fiye dariyan nan da yawa da yawa. Akwai hadisin Abi Umama al-Bahili. Yana cikin Sunan Tirmizi hadisi na 3549. Hadisi ne ingantacce, Albani inganta shi a cikin Sahih Jami' Saghir hadisi na 479. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamul layl. Manzo Allah ya ce al'ummata ku dage wajen yin sallar dare, Fa innahu da'aba salihin qablakum. Manzo Allah ya ce saboda ɗabi'ar nagartattun bayin Allah ne gabaninku. Wa qurbatan ila rabbikum. Manzo Allah ya ce kuma yana kusantar da ku zuwa ga ubangijinku. Bayan nan mukaffiratul lisayyiati. Qiyamul layl na sa ubangiji ya kankare maka zunubanka, wa manhatin anil ithmi, laifukan ka yana sa ubangiji ya goge ya zama baya kallon su. Qiyamul layl kadar sa maka wannan. Abu na fari shine kai koyi da mutanen ƙwarai magabata, annabawan kirki, annabawan Allah. Abu na biyu, ka kusanci Allah. Abu na uku, an kankare maka zunubi. Abu na huɗu, laifuffukan ka ubangiji ya goge maka su. Kawai kai qiyamul layli. Akwai riwayar Tirmizi, hadisi na 3579. Amr bin Abasa yake cewa ya ji mun sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu, aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-abdi. A wannan riwayar, mafi kusancin lokacin da ubangiji ke kusantan bawa shine fi jawfil layl akhir, a ƙarshen dare, ƙarshen dare, an gane, daren ƙarshe, a lokacin ubangiji yake zuwa close da bawa. Allah ya fi kusantar bawa kusa da kusa a yankin dare na ƙarshe. Manzala sai ce fa in istata'ta an takuna mimman yadhkurullaha fi tilka sa'a faltakun. Manzala ya ce idan har zai yi ka zama kana cikin bayan Allah da a ƙarshen dare zama kana zaune ko kana kwancan ko kana tsaye kana ambatan Allah, to ka daure zama a wani lokacin ya zama kana ambatan Allah, saboda lokacin ne Allah yake kusanto kanshi da bawa kusa kusa. Babu wani lokaci a rayuwa da ubangiji ke kusantan bawa kusa kusa sama da wannan lokacin. Karfe nawa? Ko yanzu ƙarfe 4 fa ka samu wannan damar. Kai 4 da kwata ma ka dan alfiji na fitowa kusan 4:40 da wani abu ba? Da 40 ba? 30 da 20 da ne ma? 24? To ko ƙarfe 4 ka tashi ka samu wannan garabasar. Kai nafila ka raka'a biyu, ka zauna ka shiga da istighfari, ka roki Allah bukatunka ga ikon Allah. Automatic Allah zai biya maka. Kai rayuwarka sai ta yi wani daɗi fa. Idan ka saba qiyamul layl wallahi ba za ka iya ba, ba za ka iya bari ba. Idan ka saba ya shiga jikinka ba, idan ka kwanta baka yi ma za ka dinga ji kaman ana wani yaƙin badar ne a kwalwarka. Kasa bacci ma za ka yi. Kawai za ka ji kaman baka da lafiya, baka da lafiya. Akwai wani abu mai girma da ka bari baka yi ba. Akwai hadisin da ke cikin silsilar sahiha, hadisi na 3478, yana cikin al-Mustadrak na Hakim, shine hadisi na 68. Abi Darda ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa thalathatun yuhibbuhum Allah, thalathatun yuhibbuhum Allah, tawagan mutane uku ubangiji na son su, kuma Allah yana musu dariya, kuma Allah yana musu albishir. Mutum na farko shine mutumin da aka je filin daga, tawagar arna aka buɗa, ya zama ga musulmai ga arna, kawai gwabza yaƙi za a yi. Ya ga wa'annan mutanen, ya yi kundin bala, ya shiga cikinsu, ya yaƙe su don ya ɗauka addinin Allah. Allah maɗaukin sarki sai ya ce wa mala'ikunsa, ku kalli wannan bawan nawa, ku ga yadda ya haƙurtar da ransa, ya haƙurtar da rayuwarsa don ya taimaki addinina. Allah maɗaukin sarki yana, Allah zai ce ina son sa, kuma Allah zai masa dariya, kuma Allah ya masa albishir da aljanna. Mutum na biyu, manzo Allah ya ce mutum ne yana da mata kyakkyawa, masha Allah, sannan yana da shimfiɗa mai laushi. Manzo Allah ya ce bayan laushi ga ta da kyau, zai tashi tsakar dare ya fara sallah. Allah maɗaukin sarki sai ya ce wa mala'iku, ya bar sha'awarsa ga matarsa, ya bar shimfiɗarsa mai laushi, ya zo ya dage yana ambato na, inda ya ga dama da yanzu ya koma ya kwanta. To shi ma mala'iku ku shaida, ina ƙaunarsa, na masa albishir da aljanna, Allah kuma sai maka dariya. Kin jalaye. Mutum na uku, manzo Allah ya ce mutum ne da yake cikin tawagan matafiya, sun yi tafiya sun gaji tilis, sai tawagar da suke tafiya da shi ga an wuna an kwana an wuna ana tafiya, lokacin da tafiya kafa ake yi. Manzo Allah ya ce suka samu waje suka kwanta za su yi bacci, shi sai zame jikinsa ya je samu waje ya fara sallah. Manzo Allah yake cewa a yana sallar fid ra'i was sarra, a yana cikin yalwa yana sallar, yana cikin gajiyar tafiya ma yana sallar. Allah zai ce mala'iku ku shaida wannan mutumin ina son sa, ina ƙaunar sa, ina masa albishir da aljanna. Allah kuma sai masa dariya. La ilaha illallah. Allah ka san mana. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yana cikin Sahih Bukhari, Hadisi na 1144, yana cikin Sahih Muslim ma hadisi na 774. Yake cewa an ambaci labarin wani mutumi a wajen manzon Allah. Aka ce ai manzon Allah kaga wani wane ma zala na'iman hatta asbaha. Ai wallahi ya manzon Allah bai tashi ba tun da ya kwanta bayan isha'i har sai da alfajir ya fito ya tashi ya sallah. Ma qama ila salati, bai tashi yayi sallar dare ba. Annabi ce ya kwana bai sallar dare ba? Sabai suka ce ƙwarai ya manzo Allah, daga isha'in nan da ya kwanta bacci kawai sai asbahi, cikin dare bai yi sallah ba. Faqala annabi sai ce bala shaytanu fi udhnayhi, ai wannan mutumin shaytan ya tsula masa fitsari a kunnuwan shi guda biyu. Kai ya sa mu zamanin yanzu shaytan ba fitsari yake mana ba, kashi yake mana. Baba kashi ba? A duk inda ka samu musulmai 100 zai iya yiwuwa yanzu a nan mai yiwuwa a kun da shi da qiyamul layl tun ta Ramadana. Malam ka yarda? Ba za a rasa ba. Kai dai na san Allah da baka ciki. Ko a nan Allah da ba za a samu wanda rabon shi da kiyamul layl tun Ramadana ba. Ai babu a nan ko? Ko dai ayi shiru ne? To ayi shiru, an yi shiru. Na? Eh, mu canza. Kaga da tawa ya ce mu canza. Mun gode baba. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 2556 36, yana Ahmad hadisi na 3939. Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Sahih Mishkat hadisi na 1251. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaba rabbuna min rajulain. Manzala da kanshi yake cewa Ubangiji na yayi mamakin mutane guda biyu. Rajulun thara an wada'ihi. Manzala ya ce mutum na farko da Allah yayi mamakin sa shine mutumin da ya tashi daga shimfiɗarsa mai laushi, wa lihafihi, ya yaye mayafinsa, dama yana ya rufu da mayafinsa, dan libiyanka ana sanyi. Manzala ya ce ya yaye mayafinsa, ya bar katifarsa, min baini ahlihi, yana tare da matarsa da iyalinsa, wahihi, yana tare da abun sansa matarsa, ga ta amarya a gefe, ila salati, ya tashi ya kama sallah. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah sai ya ce ayana mala'ikati, Allah ya ce ya ku mala'iku ina kuke? Unzuru ila abdi, ku kalli wannan bawan nawa, thara an firashihi, ya tashi daga shimfidarsa, wa wata'ihi, ya bar shimfidarsa mai laushi, ya bar iyalinsa, min baini hibbihi hihi, ya bar iyalinsa matarsa, wa ahlihi, ya bar tawagar iyalinsa, ila salatihi, ya tashi ya kama sallah, ragbatan fi ma indi, yana kwaɗayin aljanna da ke wajena, wa shafaqatan mimma indi, yana tsoron azabata. Allah yana mamakin wannan bawan. Allah yake mamaki. Daga ka tashi kana sallah, Allah mamakin ka yake yi. Ga mata ka batta, ga katifa 6x6 mai spring, ga ɗan Libya, duk ka yayi, ka tashi kai Allahu akbar. Allah zai so ka mana. Allah ya sai mamakin ka a lokacin da wani munsharin sa har yana hana makwabtan shi bacci. Akwai riwayar Anas, tana cikin as-sahiha na Albani, hadisi na 1810. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'ala Allahu alaikum salata qaumi abrarin yaqumuna al-layl wa yasumuna an-nahar laysu bi'athimatin wala fujjar. Manzo Allah ya ce Ubangiji ya sanya muku wata sallah, sallar tawagan mutanen kirki. Mutanen kirki yaqumuna al-layl, suna tsayawa da daddare su sallah, kuma da rana wa yasumuna an-nahar, da rana suna azumi. Manzo Allah ya ce kuma ba su saba wa Allah, ba su wa Allah fajirci. Duk mutumin da yana tsayawa ya sallar dare ba fasiki ba ne, ba fajiri ba ne. Mutumin banza ba zai iya kiyamul layl. Shi yasa aka tambayi Al-Hasan al-Basri, wani ya same shi ya Hasan al-Basri, ka gani nan ba na iya tashi yi kiyamul layli, na yi na yi na yi ga na fara kiyamul layli na kasa. Yace sabon Allah ka da rana yayi yawa, ya zaka saba wa Allah da rana, Allah ya bari ku sunce shi da daddare? Ƙarya kake, gyara halinka. Me yasa kake ganin ba ma yi kiyamul layli? Halin mu da rana bai da kyau, sabon mu da rana yayi yawa, shi yasa ba za ka yi tashi da daddare ba. Mutumin da yake tashi da daddare clean bawa ne. Allah ka gyara mana halayenmu. Akwai ruwayar Abdullahi dan Amru tana Abi Dawud, hadisi na 1398, silsila sahiha hadisi na 642. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qama bi ashri ayatin, idan ka tashi kai qiyamul layl ka gaba ɗaya aya 10 ka karanta, raka'a biyu kai, raka'a aya 5 raka'a farko, Aya ta biyu raka'a biyar. Manzo Allah ya ce wannan bawan har ya koma ga Allah, lam yuktab min al-ghafilina, Allah ba zai sa a rubuta cikin gafalallu ba. Zaka samu rayuwarka tana cikin nutsuwa. Kai duran da kai kiyamul layli, in kai waye gari zaka dinga jin wani daɗi a ranka, kasa gane me yasa kake jin daɗin nan. Kiyamul layli ne. Wallahi kana kiyamul layli ko ranka ma ba zai na ɓaci ba da ikon Allah. Duk abin da zai bata mare Allah zai tsare ka. Idan ka ga wani abu zai taso ya tada ma hankali, daga nesa za ga Allah yana magance maka shi. Idan kana so karka ce za ka gwada Allah, amma ka kama kiyamul layli ga abin mamaki. Duk abin da kai yana so ya baka tsoro, daga nesa yana hango yana so ya baka tsoro, kafin ya zo kusa ga Allah ya magance maka shi. Manzo Allah ya ce dukkan wa man qama bi mi'a, duk wanda ya kiyamul layli da aya 100 kuma kutiba minal qanitina, za a rubuta shi cikin alqanitina. Su alqanitina alazim alabadi a cikin Aunul Ma'bud juzi na 3 shafi na 15 ya ce al'abidi alqanitina, ya ce at-da'ina, za a rubuta ka cikin masu yi Allah da'a. Wal khashiina, za a rubuta ka cikin masu tsoron Allah. Za a rubuta ka cikin masu yawan sallah. Za a rubuta ka cikin masu yawan addu'a. Za a rubuta ka cikin masu yawan bauta. Za a rubuta ka cikin masu nutsuwa. Za a rubuta ka masu tsayuwa dan Allah. Duk ma'anar shi alƙaniti ne. Aya 100 kawai. Yace mun kama bi alfi aya, wanda ya tsaya ya kiyamu da aya 1000 kuma kutiba minal muqantarina, za a rubuta su a cikin masu lada maka maka. Idan aka ce al-muqantarina shine dukiya mai yawa. Wa tutum idawunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Da aka qintar shine dukiya mai yawa. An tambaye Abdullahi dan Abbas mene qintari? Yace shine kamar a samu saniya babba jimna a fede ta, fatarta a baje ta, a samu gwalagwalai a cika, shine qintari. Idan kai qiyamul layl da aya 1000, to Allah zai baka lada mai dimbin yawa, babu wanda zai kwanta maka sai shi Allah. To da yaushe kamata a yi qiyamul layl? Yaushe lokacin da yafi dacewa kai qiyamul layl? Anas dan Malik, Bukhari ya rawaito hadisin sa, hadisi na 1145, ina cikin Sahih Muslim a kitabu Salatul Musafir wa Qasriha, shine hadisin 758. Yace ma kunna nasha'u an nara Rasulullahi fil layli musalliyan illa ra'aynahu. Anas ya ce wallahi Allah a wani ɓangaren dare na qiyamul layl face sai mun gan shi. Wala nasha'u an narahu na'iman, ko ba mu taba so mu ga manzo Allah yana bacci a wani sashin dare ba illa ra'aynahu face sai mun gan shi. Kenan ka iya cewa annabi bayan isha'i yayi qiyam, hadisin Aisha tace wata ran manzo Allah ya dawo a salar isha'i kawai sai qiyamul layl, kawai sai 1 bisa shidan dare, wata ran 5 bisa shidan dare, wata ran dab asbahi. Da haka daga bayan sallar isha'i har kamun alfajir ya fito, duk lokacin ga dama kai qiyamul layl Allah ya karɓa. Ga ba za ka yi tashi ba ka kwanta kaman ka mutu ne, ba za ka yi tashi ba, to kai qiyamul layl ka kan ka kwanta. A 8 ne, a 9 ne, a 10 ne, qiyamul lailin ka tayi tayi. Ibn Hajar a Fathul Bari juzi na 3 shafi na 23 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da sallarsa da bancinsa yana bambanta. Wani lokaci yayi bacci a farkon dare, yayi sallah a ƙarshen dare. Wani lokaci yayi sallah a farkon dare, yayi bacci a ƙarshen dare. Manzo Allah ya ce duk lokacin manzo Allah yana yi saboda ya ba mu yalwana, wani akwai damar, wani damar sa a farkon dare ne, wani kuma damar shi a ƙarshen dare ne. Har ma malamai suke cewa Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqhul Muslim yake cewa na daga cikin abin da yasa shari'a ta ba da yalwa a babin ibada shine sana'o'in mutane ya bambanta. Yanzu akwai da ya fita da rana sana'arsa, da daddaren kace tashi sallar dare in ya fara bacci ai kama kai san kai garaji yayi. Wani sana'a ƙarfi ne, a gini yake, an mika masa inci tara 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 ya daura a sama. Wani birkila ne, wani lebura ne, wani kafinta ne, wani mai moya ne, wani kaza, ka gane, wani mai saran itace ne. In ya kwanta, wani fa daga ya kwanta ya ce daga ya fara zai ga kamar yana kwanciya zai ji an kira salatu. Akwai kafinta ya ce wai shi daren nan wai da nashi da mutane ɗaya ne? Na ce me ka gani? Ya ce wallahi shi daga ya kwanta bacci sai ji kamar ɗaura shi a lilo a masa lu lu lu, kawai sai jana asalatu. Ya ce wani lokaci ma bacci ma bai gama ɗaukansa ba fa, kawai sai ya ji wani ya ce asalatu ne. Wannan yaushe kamata ya kiyamu da nisa? Farkon dare mana ya huta. Amma wanda kuma ya muna office, ya muna office, bai da aiki sai rubuce rubuce, ya dan rubuta, ya dan rubuta, ya dan rubuta, ya dan kalli TV, Ko shikenan ya tashi ya ɗauko binjimarsa ya dawo gida. A wannan zai kiyamul laili tsakiyar dare, ƙarshen dare mana. An gane ai. Sannan akwai lokaci mafi tsada daga farkon dare zuwa ƙarshen sa, duk lokacin kiyamul laili, amma akwai kuma lokaci mafi tsada. Hadisin Abi Hurairah tabbatar da shi, yana cikin Bukhari hadisi na 1145, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 758, hadisi na karanta a baya. Manzo Allah yake cewa yanzilu rabbuna ila samai dunya, ubangijinmu na saukowa zuwa saman duniyan nan, wannan da kake kallon ta nan, wannan kullu laila, a kowanne dare, kina yabqa thuluthul lailil akhir, lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya rage. Yanzu kaman ka ce ƙarfe 3 ko 2:30 zuwa sama. Fa yaqul, Allah sai ce ana maliku, ana maliku. Allah sai ce ni ne mai cikakken mulki, ni ne mai cikakken mulki. Man alladhi yad'uni fa astajiba la, waye yake da buƙata ya roke ni, automatic approval in ansa masa. Man alladhi yas'aluni, waye yake son in bashi, fa udiyahu, automatic approval in bashi. Man alladhi yastaghfirni, waye yake da laifi yake neman gafarta masa, fa aghfir lahu, in yafi masa zunubansa. Amma sai mu kwanta duk muna ta bacci. A ruwayar Muslim, manzo Allah yake cewa hatta yan fajr al-fajr, Allah ba zai bar saman duniyan nan ba har sai al-fajr ya keto. Allah yana ta wannan shelar, mu kuma mun kwanta muna ta bacci. Akwai ruwayar Bukhari, yana kitabul Juma'a hadisi na 1131, yana cikin Sahih Muslim ma kitabus Siyam hadisi na 1159. Abdullahi dan Amru ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu siyam ila Allah siyami Dawud. Azumi da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawud, inda babu nafila ne. Yasumu yawm wa yufṭir yawm, yau kayi gobe ka huta, yau kayi gobe ka huta. Manzo Allah ya ce ahabbu salati ila Allah salati Dawud. Qiyamul lailin da Allah ya fi so ita ce sallar Annabi Dawuda. Manzo Allah ya ce kana namu nisfal layl. Annabi Dawud zai kwanta tun bayan sallar isha ya fara bacci har sai dare ya raba tsakiya, kamar abin da yanzu muke ce mu 12 dare a nan ya raba. Zai tashi ya namu nisfal layl wa yaqumu sulusahu, ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe Annabi Dawud sai ya tashi. In ya tashi wa yanamu sudusahu, zai qiyamu layl har sai in ka raba dare gida shida, saura ɗaya kenan biyar zuwa na shidan ƙarshe da ya rage alfijir ya fito, Annabi Dawud kuma sai ya dan kwanta ya kishin gida. In ya kishin gida daga alfijir ya kuma sai ya tashi sallah asubahi. Akwai lokaci kuwa? Akwai lokaci? Akwai ruwayar na Aisha radiyallahu anha maman mu, hadisin na Bukhari hadisi na 1146, ina cikin Sahih Muslim hadisi na 739. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah a farkon dare sai ya tashi ƙarshen dare. Shine hadisin da makaranta a cikin Tirmizi wannan ma. Akwai ruwayar Masruq tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 1132, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 741. Yake cewa na tambaye na Aisha, wai yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tashi ya fara sallar qiyamul layli? Aisha take cewa kana idza sami'a as-sarihu, idan manzo Allah ya ji zakara ya yi kukuru kuru kama fa salla, lokacin qiyamul lailin Annabi yayi sai tashi fara sallah. Alam din manzo Allah shine kawai zakara yayi cara. Saboda me yasa manzo Allah yake cewa idza sami'tum siyaha diki fas'alullaha min fadli fa innahu ra'a malikan. Idan kuka ji zakara yana cara, Annabi ya ce to ku roki Allah daga falalarsa. Me ya faru? Mala'ikun Allah ya gani suna sakowa daga sama. Wa idza sami'tum nahiqar himari, idan kun ji kukan jaki, fata'awwadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a shaitan. Ku nemi tsarin Allah daga shi, dan shi jaki shi din yake kallo. Da haka manzo Allah daga ya ji kukan zakara, to mala'ikun rahama sun fara sakowa. Manzo Allah ya ce da daddare akwai mala'iku na musamman da Allah ya ajiye su, kawai lada suke rabawa. Wallahi malam, baka wa Allah ibada komai ba, kana bacci sai a zo a ce wannan uwa ne, uwa ne, wannan lada miliyan 10, to sai mu ci. Wannan ai to shi kuma mala ai to lada miliyan 5. Wannan taki ba mata, lada 300,000. Masu mata ba su miliyan 5. Kun gane wasu ra'ayi? To su wannan mala'ikun sakko wanda suke yi mala'ikun rahama ne. Zakara yana ganin su zai fara cara, tashi bawan Allah ka fara addu'a. Tashi ka fara sallah, lokaci ne mai tsada da mala'iku sun sako. Akwai Ana so idan za ka yi ƙiyamun layl ka ɗauki wasu ɗabi'u. Abu na fari shine ana so ka yi dan Allah, kuma kada kana alfahari da sallar darenka. Eh, wani zai fito muku da safe ya dinga hammar gangan. A shi wani yare? Wallahi. Kasan kwana ina sallah ne. Ya kwana ina sallah. To sallar ta rushe, babu lada. Manzon Allah, hadisin Sahih Jami Saghir, hadisi na 3821, annabi ya ce salatul rajuli tatawwu'an haythu la yarahu an-nas. Sallar nafilan mutum a ɓoye inda ba mai ganin sa, ta'dilu salatu ala ayun nasi 25. Manzon Allah ce ladan da Allah zai bashi ya kai ladan inda zai salla a cikin mutane, sai an ninka sallar sa a cikin mutane so ninki 25, shi ladan sallar shi kadai a ɓoye. Misali sai ka ce in yanzu mutum zan tashi nafila yanzu a nan, za a ban lada ɗaya, inda na ɓuya a cikin ɗaki ne ni kaɗai, to lada 25 za a bani. Ka ɓuya kai kai kaɗai, ba wani, ba a so kowa ya ganka. Akwai ruwayar Nisa'i, tana kitabu Qiyamul Layl, hadisi na 1787. Sannan Ibn Majah ya rawaito ma hadisi na 1344. Albani ya inganta hadisin a cikin Sahih Jami Saghir, hadisi na 5941. Abu Darda ya ce man ata firashahu wa huwa yanwi qiyamul layl. Annabi ya ce duk wanda ya zo shimfiɗarsa yayi niyya, yanzu karatun mu nan sai kai niyya, saboda ka ji hadisan qiyamul, sai kai niyya, kai azama, yau zan yi qiyamul layl. Ka ajiye butarka da dan sallayarka da dan kuma ka kintsa. Manzala ya ce fa galabatu ainahu, idanuwan shi sai suka hana shi tashi, bacci ya mar yawa, kawai farka ba sai ji ana as-salatu khairun minan nawm. Manzala ya ce kutiba lahu ma nawa, niyyar sa ne qiyamul layl, za a rubuta masa ladan niyya, ba ladan qiyamul layl ba, ladan niyyar sa. Wa kana nawmuhu, baccin sa kuma sai ya zamanto masa sadaqatan alaihi min rabbihi, sadaqa ne daga wajen ubangijinsa, a rubuta mashi ladan niyyar sa. Qiyamul layl ba sai mun ɗebi da yawa ba bayan Allah, ko raka'a biyu kai ya wadatar. Bukhari ya rawaito hadisi daga Aisha a Kitabul Libas, hadisi na 5862, yana cikin Muslim ma hadisi na 761. Manzo Allah yake cewa khudhu min al-a'mali ma tudiquna. Annabi ce cikin ayyuka ku ɗauki wanda za ku iya. Fa wallahi, annabi sai da rantsi ya ce na rantsi da Allah, la yamalu Allahu hatta tamallu. Allah ba zai gajiya da baku lada ba sai kun gajiya da yin ibada. Shi Allah abin da yake so shine kuma ganta saka dage kana habul amali Allah adwamuha wa in qalla. Ayyuka da Allah ya fi so shine aikin da ka dawo kana duk kankantar sa. Akwai hadisin Abdullahi dan Amru, yana cikin Bukhari shi ma, hadisi na 1152, yana cikin Muslim hadisi na 1159. Amr ibn al-As, manzo Allah yake ce masa ya Abdullah, la takun mithla funan. Manzo Allah ya ce ya Abdullahi dan Amru, kada ka zamanto kaman wani mana. Kana yaqumu min al-layl, kana yaqumu bil-layl, kana yaqumu al-layl. Da ya kasance yana qiyamul layli, fatadaka qiyamul layli, yanzu ya daina qiyamul layli. Kai kar ka zama irin shi, tunda ka fara har ka mutu kana yi, yanzu ku yi mutuwa kasko da qiyamul layli. Kaga yanzu annabi yana aibata wanda ya fara qiyamul layli ne rina, kada ka zama kamar wani da yana yi fa yanzu rina, kada ka. Wallahi akwai labarin wata mata da kwanan nan ya faru before Ramadan. Wai san Muhammad a nan? Muhammad yana Bagarot. Wani abu da ya faru da mamarsa, da bakin shi yake ban labari. Mamarsa a rayuwarta ba ta iya rabuwa da qiyamul layli. Wallahi idan tana cikin yanayi na rashin sallah, tana period, idan lokacin ya za ta farka ba za ta iya bacci ba, ta yi ta addu'a, ta yi ta istighfari, ta yi ta komai. Wallahi wani abin mamaki da Allah madaukin sarki tashi cika mata burinta, ta gama qiyamul lailinta kakaf, lafiyar talau, ta gama qiyamul lailinta, ta da carbinta a hannu, tana zaune akan sallayarta tana addu'ar ta haka. Sai mai gidanta ya ce to alama kamar kina jin bacci ko za ki shi ɗan kishin gida? Ta ce a'a, karin kishin gida kuma in alfijir ya fito bai sallah asuba na, bari in jira alfijir ya fito, yanzu na yi wutiri na, bari in jira alfijir ya fito in yi rakatai da fajiri, in yi sallah, in yi su in kwanta. Kaga wannan maganar tana jin carbinta haka, sai mijin ya ga kaman bacci take ji haka, sai ta dan kwanta akan cinyarta, ashe mala'ika ya tsara ranta. Mala'ika ya tsara ranta. Yanzu wannan husnul khatima ko su'ul khatima? Husnul khatima. Ƴan islamiyan su da take zuwa karatu, lokacin da aka gaya musu mutuwar ta, kowa abin da ya fara kira shine qiyamul layli za ta mana wahala. Idan ta farka za ta yi qiyamul layli, duk ƴan ajin su na islamiyya sai ta buga wa kowa waya ta tashi ta. Su ne alam din, ita ce alamun su.
Wance eh tashi ki zauna, na tashi na zauna, a'a ki tsaya ki kin tafi kin Allah, to shikenan ɗauki buta. Sai daga sai ta kira wancan. Su saboda san ba ta missing sai ta zama musu alam. Kuma in ta kira ki sai ta tabbatar fa kin tashi kin ɗauki buta, sannan sai ta ƙyale ki. Dan ma kar ta kira ki kuna magana hello hello bacci ya kwashe ki, sai ta tabbatar kin tashi, kuma kullum ne ba ta gajiyawa. Mijinta ma abin da ya fara faɗa ke ne, ya ce waye zai ki tashi sallar dare yanzu? Waye zai ki tashi qiyamul laili? Yace babban abin da ya rasa a rayuwa da ita shine kullum idan ma bai niyyar tashi ba, harakatinta, dan motsinta da dan karatunta da dan aikace aikacenta na yin alwala da waye, shi yake tada shi ya zama ba zai ma iya baccin ba, kawai sai ya tashi ya yi sallah. Yanzu wannan ba ta yi sa'a mutuwa ba? Allah ka taimake mu ma. Ana so idan za ka yi qiyamul layl, daga cikin adabin shi ana so ka yi ashwaki. Manzo Allah yana yin ashwaki. Riwayar Huzaifa, hadisin na Bukhari ya ce da 246, yana Muslim hadisi 255. Huzaifa yake cewa idza qama min al-layli litahajjat, manzo Allah idan ya tashi zai yi qiyamul layl da dare, ya shusu fahu bisiwak. Annabi sai ya ɗauki ashwaki ya goge bakin shi, ya goge bakin shi. Malamai suka ce wannan, Musa ibn Jibrin ya ce wannan ashwakin a cikin shi akwai sinadarin da yake hana ka yin bacci. A ruwayar Ibn Majah a Kitabu Tahara wa Sunaniha hadisi 288, yana cikin Sahih Jami'i Sagir ma hadisi na 4961. Dan Abbas yake cewa kana yusalli bil rak'atayn rak'atayn thumma yansarifu yastaku. Annabi in dai yayi nafila raka'a biyu a qiyamul layl, sai yayi na raka'a biyu yayi sallama, sai ɗauki ashwaki ya goge bakin sa, ya goge bakin sa, ya goge bakin sa, sai ya ajiye, sai ya ƙara yin wata raka'a biyu, sai ɗauki ashwaki ya goge bakin shi, ya goge bakin shi, sai ya ajiye. Duk raka'a biyu manzo Allah sai ya ashwaki. Shi yasa manzo Allah bacci baya damun sa. Akwai riwayar silsila a sahiha hadisi na 1213 daga Aliyu yake cewa manzo Allah ya umarce mu, yake cewa annal abda idza tasawwaka, idan bawa ya aswaki sun maqama yusalli. Ku ji wannan hadisin. Idan kai aswaki da qiyamul lailin ka ɗauki aswaki kai, sai ka tashi ka fara sallah, manzo Allah ya ce qamal malaku khalfahu, Allah zai aiko wani malaika ya tsaya a bayanka. Fa sami'a li qira'atihi, sai ya dinga jin karatunka. Fa yadnu minhu, sai ya dinga zuwa kusa da kai, kana karatu yana zuwa kusa, kana karatu mala'ikan na zuwa kusa, kana karatu mala'ikan na zuwa kusa, kana karatu mala'ikan na zuwa kusa, hatta ya za'u fahu ala fihi. Manzo Allah ya ce mala'ikan nan zai zo ya kafa bakinsa a jikin bakinka. Mala'ikan zai zo ya kafa bakinsa a jikin bakinka. Wa ma yakhruju min fihi shay'un min alqur'ani. Manzo Allah ya ce babu abin da zai fito daga bakinka kai mai kiyamul da kai ashwaki na karatun Qur'ani illa sara fi jawfil malak, face sai ya shiga cikin wannan mala'ikan. Wa fatahhiru afwahakum lilqur'an. Manzo Allah ya ce idan za ku yi sallar dare ku dinga tsarkake bakin ku domin karatun Qur'ani. Ƙarshe idan ka tashi qiyamul layl ana so kai wata addu'a. Hadisin na cikin Bukhari daga Ubada ibn Samit. Manzo Allah yake cewa man ta'ara min al-layl, duk wanda ya farka da daddare, faqala sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma qala allahumma ighfir li aw da'a ustijiba. In kai wannan addu'ar kace ya Allah gafarta min, ko kai addu'a, manzo Allah ya ce automatic Allah ya karɓa. Fa in tawadda'a, idan yayi alwala yayi sallar dare, qubilat salatu, Allah zai karɓi sallar, saboda yawo Allah shimfida gwaggwaba, shimfida mai yalwa, shimfida mai faɗi. Allah ya ba mu iko. Allah ya sa wannan kafin zama matashi yadda yau dai a nan ba wanda zai kwanta ya bacci har asbahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.